Yabo da godiya tsarkaka daɗaɗa sun tabbata ga mahaliccinmu Allah, mai kowa mai komai, mai rahama mai jin ƙai. Allah, muna gode maka akan ni'imomi marasa iyaka. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa. ‘Yan uwa masu albarka, lale marhaba a cikin wannan shiri namu na Zo Mu Zauna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, wannan shiri na Zo Mu Zauna shiri ne da aka tanade shi domin al'umma ta ci gaba da zama a tsakaninta. Ina nufin ma'aurata su zauna domin ci gabansu, domin kusanto da fahimta, domin warware matsaloli. Haka ma iyaye da 'ya'yansu su zauna domin kawo ci gabansu da kyautata zamantakewarsu. Haka ma abokanai, maƙota, abokan kasuwa da waɗanda suka haɗu domin wata manufa, ko a yanki, ko a unguwa, ko ma a ƙasa gabaki ɗaya, shugabanni da mabiya, ɗalibai da malamansu, domin ci gaban wannan al'umma tamu. Lallai ne idan muka zauna, to za mu sama wa kanmu mafita da ci gaba a dukkan wani al'amari. ‘Yan uwa masu albarka, idan muku manta ba, a satin da ya wuce mun kawo wasu sharuɗɗa ko kuma muhimman ladubba da ya kamata a kowane zama da za a yi, sawa'u tsakanin shugaba ne da mabiyansa, ma iya cewa mai unguwa da mutanen unguwansa, ko dagaci, ko ma kansala, ko ciyaman, ko gwamna idan zai zauna da waɗanda suke ƙasa da shi ko kuma suke mabiya, ko a ce malami da ɗalibansa a makaranta, ko a ce uwa da ɗanta ko da 'ya'yanta, ko a ce tsakanin ma'aurata, to lallai ne akwai ladubba domin zaman da za a yi ya zamanto an cimma manufa na ci gaba ko samun mafita ko kusanto da fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Zan yi mana tuni a gurguje na muhimman abubuwa ko ladubba waɗanda muka ambata a satin da ya wuce, daga nan kuma sai mu ɗora insha Allahu ta'ala. Abu na farko da muka kawo shine kyakkyawan sifa. Bi ma'ana, idan za ka je zama ko za ki je zama, to a sanya tufafi mai kyau, a sanya ƙamshi, a fito da yanayi mai kyau domin yana isar da saƙo da wanda za a zauna tare da su. Kada a je da yanayi mara kyau, domin sifa ta zahiri tana bayani kuma da abin da yake na ciki. Na haka a kyautata fitowa domin saƙo ya iya isa. Abu na biyu da muka ce shine ya zamanto wanda za a zauna da shi ya tanadi alƙalami da kuma takarda domin rubuta abubuwa da za a tattauna, muhimman abubuwa ya zamanto an rubuta su ta yadda ba za su ɓata ba ko su kuɓuta. Kuma yin haka yana isar da saƙo ga wanda za ka zauna da shi cewa da gaske kake yi, sannan kuma kana da tsari, kina da tsari. Abu na uku mai muhimmanci daga cikin ladubba shine mutum ya kyakkyawan fahimta, ko in ce kyakkyawan sauraro. Daga kyakkyawan sauraro za a samu kyakkyawan fahimta. Ya zamanto mutum ya mayar da hankalinsa yana sauraro mai kyau, sannan yana rubuta muhimman abubuwa da ya ji saboda kada su kuɓuta ko kuma kada ya manta. Na huɗu daga cikin ladubba na kowane irin zama ne, kamar yadda muka faɗa muka yi matashiya a farko. Ladabi na huɗu shine mutum ya tsara tunaninsa kafin ya yi magana.
Kar ka yadda ka furta magana ba ka zauna ka yi tunani mai kyau, ka tsara tunaninka ba. Ka yi tunani, ka tsara tunanin, sannan sai ka yi bayani yayin da lokacin da ya kamata ka yi bayani ya yi. Na biyar, mutum ya mayar da hankali ga mai magana. Mayar da hankali mai kyau shi zai sa yayin da kai ma ka zo magana a mayar da hankali a saurare ka. Sannan kuma za ka yi kyakkyawar fahimta, za ki yi kyakkyawar fahimta akan abin da ake tattaunawa. Rashin mayar da hankali zai sa a yi gurguwar fahimta, sai ka zo kana magana ko kina magana akan wani abu alhali ba shi aka tattauna ba. Abu na shida mai matuƙar muhimmanci daga cikin ladubba na tattaunawa kowane iri ne, shine kada mutum ya fita daga asalin maudu'in da ake tattaunawa. Wasu ɗabi'ar su ce yayin da aka ba su daman yin magana sai su faɗaɗa har su shiga wata gonar ba gonar da ake yi ba. A shiga wata maganar, a shiga wani maudu'in. A'a, wannan sai ya janyo ɓata lokaci, sannan kuma ya hana cimma manufa da aka sanya na wannan zama. Don haka a kiyaye, ‘yan uwa masu albarka, kada a fita daga cikin maudu'in da ake tattaunawa. Abu na bakwai shine daga cikin ladabi na kuma ɗabi'a ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'ar kowane musulmi da yake ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kada ya zama yana yanke maganar mai magana. Matarka tana cikin bayani, ka yanke ta, yi mun shiru, saurara, ko kuma ita yana cikin bayani, a'a ba haka bane, saurara, ba haka, a'a. Ladabi shine idan mutum ya ɗauko zance to a saurare shi ya sauka, ya kammala bayani, sannan ɗayan ya ɗauka. Wannan shine ladabi mai kyau kuma hanya ce ta fahimtar juna. Abu na takwas da muka yi bayani a satin da ya wuce ma 'yan uwa masu albarka, shine wato sauti. Mutum ya daidaita sautinsa. Sauti mai kyau yana da tasiri a wurin mai sauraro. Amma idan ya zamanto mutum yana ɗaga murya yana ihu, to sai a zaci ma wataƙila faɗa ake. Shi wanda kake tattaunawa da shi sai ya fahimci faɗa kake. Sannan kai kanka ba za ka samu kyakkyawan natsuwa ba yayin da kake ɗaga murya kake ihu, ko kike ɗaga murya kike ihu. Ɗauka ma halitta ce, ɗabi'a ce. Yi ƙoƙari ka gyara, ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wato sauti mafi muni shine sautin jaki, saboda ƙararsa da muninsa. Don haka ‘yan uwa masu albarka, mu daidaita sautinmu yayin da muke tattaunawa, banda ɗaga murya. Abu na tara da muka ambata a satin da ya wuce, ‘yan uwa, mu tuna muku shine ka mutunta ra'ayin abokinka da kake tattaunawa da shi, ko matarka da kake tattaunawa da ita, ko ɗanka, ko mabiyinka, ko ma'aikacinka. Ka mutunta ra'ayinsa, ko da kuwa ra'ayin nan ba daidai ba ne, bi ma'ana bai dace da abin da ake tattaunawa ba. Kada ka wofintar da shi, kada ka ainihin sanya maganarsa kamar ba ta da kima, ba ta da daraja. Ba laifi idan kuma maganarsa ta zamanto ko ra'ayinsa ya zamanto mai kyau, to ka karɓa. Shine dattako, shine girmanka. Ra'ayin matanka ya fi naka ra'ayin, sauka daga ra'ayinka. Ɗanka ya kawo ma ko ‘yarka ta kawo shawara mafi dacewa, sauka daga naka. Amfanin tattaunawar domin kowa a ba shi dama, kuma tunaninmu ba ɗaya ba ne. Sannan wani lokaci kai za ka dace, tunaninka ya zamanto shi ne galibi ma a matsayinka na shugaba, in a gida ne ko a ina ne ma, in a matsayinka na shugaba za ka ga ra'ayinka ya fi dacewa, amma kuma ba shi ba ne zai tabbatar da cewa a koda yaushe ra'ayinka shi ne daidai. Yayin da ka ji ra'ayin da ya fi dacewa kuma shi ne ci gaba ko kuma shi ne mafita, To sauka daga ra'ayinka, wannan shine dattako. Sannan kuma ko da ba daidai ba ne ra'ayin wasu, to a mutunta ra'ayin. A mutunta ra'ayi. Abu na ƙarshe na 10 da muka faɗa a satin da ya wuce shine a yayin da baka gamsu da ra'ayin da aka kawo ba, ko kana ganin ba daidai ba ne, to yayin da za ka yi bayanin naka ba kushe wancan ra'ayin za ka yi ba. A'a, ka kawo naka ra'ayin tare da girmamawa da mutuntawa na wancan ɗin, sannan kuma tare da kawo ra'ayi gamsasshe da hujjoji wanda za su tabbatar da cewa eh, ra'ayinka shine mafi nagarta, mafi cancanta, ba tare da ka muzanta wancan ba, ko ka muzanta matarka ko ɗanka ba, ko kuma ma'aikacinka. Kamar yadda wasu sukan faɗa, wannan maganar ƙarya ce misali, ko kuma a'a wannan ai kuskure ne, ko kuma ba hankali a ciki. A'a, ba buƙatar ka faɗi irin waɗannan kalmomi. Ɗan uwa mai albarka, mai son ci gaba, mai son kawo mafita, shi yasa ya yadda aka zauna da shi. Na haka sai ka gamsar da su da hujjojinka tare da mutunta nasu ra'ayi. Yan uwa masu albarka, insha Allahu ta'ala idan muka je hutun rabin lokaci muka dawo, za mu ansa tambayoyinku. Akwai tambayoyinku kuma akwai nambar wayar mu da ake amsa tambayoyi a kan akwatin talabijin ɗinku. Wannan layin ana turowa ko ta WhatsApp ko kuma ta SMS, wato saƙon karta kwana. Ba kira ake ba akan wannan layi. Layin mu da aka saba kira a kowane program na gidan wannan TV na Africa TV ko lokacin fatawa, to da shi ake kira idan za a yi kiran namba a cikin wannan shiri domin mu amsa muku nan gaba insha Allahu ta'ala. Za mu ɗora akan ladubba da ya kamata mu kiyaye yayin kowace irin tattaunawa. Mun kawo guda 10 kuma mun tunatar da ku su, yau za mu ɗora. Na 11 daga cikin ladubba na tattaunawa mai kyau kuma, wato zo mu zauna zo mu gyara ne, zo mu zauna zo mu fahimci juna ne, zo mu zauna zo mu samu mafita daga matsalolinmu da saɓaninmu da muke da shi, zo mu zauna zo mu ci gaba ne, zo ka kawo naka tunanin in kawo nawa, mu haɗa domin mu kawo ci gaba a cikin unguwarmu, mu kawo ci gaba a rayuwar matasanmu. Zo mu zauna to haɗuwa ne, jama'a ce. Maimakon mutum ɗaya ta aiki, to zo mu zauna yana ba da dama kowa ya ba da nashi tunani, sai ka ga cewa an fi ingantawa kuma an fi samun ci gaba. Na haka abu na 11 daga cikin ladubba shine kada ka mamaye zaman kai kaɗai. Yayin da aka zo zama, ka ba kowa damarsa, kowa yi bayani, ya ɗauko ya dire. Ba laifi idan an fita a matsayinka na shugaba, an fita daga maudu'in da ake tattaunawa, ka dawo da mutum akan ainihin abin da ake tattaunawa, ko kuma a iyakance lokaci, amma dai kowa a bashi damarsa da lokacinsa yi bayani. Wasu suna da ɗabi'ar mamaye zama, sai kai kamar su kaɗai ne a wurin zaman, ba za su bar wani ya yi bayani ba. Wani da shi da matarsa ba ta isa ta ba, da ta fara ya ƙwace, ya karɓe maganar, ya hana ta ta yi magana, ko ita ta hana shi ya yi magana. Wasu matan suna da wannan ɗabi'ar. A'a, kowa ya bayani, na ƙasa da kai ne ko na sama da kai, ladabi shine a ba kowa dama ya tattauna. Kada ka zamanto mai ɗabi'ar mamaya. Akwai wasu ɗabi'ar su ce, ba su yadda wani ya yi magana ba, da sun ji wani ya ɗauko magana, in ma suna tare da shi sun san bayanin, sai su ƙwace, sai su ci gaba da bayani. In kuma a'a an saba ra'ayinsu, sun dakatar da mutum. Yi haƙuri, mallaki zuciyarka, yi ƙoƙari mallaki zuciyarki, yi haƙuri. Yadda kike so a saurare ki, su ma waɗannan suna son a saurare su. Yadda kake so in ka yi magana a ji ka, a fahimci me kake nufi, to su ma waɗannan matarka, 'ya'yanka, ma'aikacinka, mabiyinka a matsayinka na shugaba, Yana so shi ma a saurare shi. La'alla idan ka ba da dama ka ji wani abin da ba ka zata, ka ji wani bayani wanda watakila ya zamanto mafita a gare ka, watakila ya kawo ci gaba hatta a kamfaninka ko a masana'antarka, ko kuma ya zama mafita ne a cikin gidanka. Don haka ɗan uwa mai albarka, kada ka mamaye zaman, kada ki mamaye, ki ba kowa dama, ka ba kowa dama ya faɗi albarkacin bakinsa. Sai abu na ainihin 12 daga cikin ladubba kyawawa na zamantakewa, na zama da tattaunawa da neman shawara, shine yanayin jiki. Gangan jikinka ta zamanto tana isar da saƙo mai kyau, ba mummunan saƙo. Abin da Turawa suke cewa body language, wato yanayin jikinka ya zamanto mai kyau. Murmushi, fuskantar wanda yake magana, nutsuwa, kallon fuskar wanda yake bayani. Yayin da ka gamsu, ka jijjiga kai haka, nuna cewa eh, kana tare da mutum kuma haka ne, ka ƙarfafa masa gwiwa. Amma yayin da ake magana, ake tattaunawa da kai, ka ɗauko waya kana daddannawa, ko ka ɗauko remote kana kallon TV, tana bayani kai kana kallon TV, ko kana waiwaye waiwaye, ko kuma ita kana magana tana wani abun, ba shakka wannan ba daidai ba ne. Ko yana magana kana nuna ɗan yatsa a fuskar wanda kake tattauna da shi, ba daidai ba ne. Saƙo ne mara kyau. E, an zo an zauna ne domin maslaha, an zauna ne domin mafita, an zauna ne domin ci gaba, an zauna ne domin ita ce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce koyarwar addininmu. Mu zauna, mu tattauna, mu kawo ci gaba a cikin al'umman nan. Don haka yanayin jikinka kada ya zamanto mummuna, kada ya zamanto saƙo mummuna yake bayarwa. Wani ma ana tattauna da shi zaka same shi yana bacci, ko yana wani yanayi, ko yana buga tebur, rai ya ɓaci. A buƙata a samu natsuwa, a isar da saƙo mai kyau da yanayi mai kyau domin a samu fahimta. 'Yan uwa masu albarka, ladabi na 13, ta iya yiwa abokin tattaunawarka ya zamanto bai gamsu da abin da ka faɗa ba, sai ya yi suka kai tsaye, suka a kan ra'ayinka, sukan mummunan suka. Kai wani ma ya tsallaka ya taɓa ka kai, ba abin da ka kawo ba na fahimta, a'a, shaksiyarka kai ɗin nan, sai ya zamanto ya yi suka a kanka. Misali ya ce maƙaryaci ne kai, ko ke maƙaryaciya, ko ƙarya kike yi. Wannan ba shakka bai yi kyau ba, kuma ba ladabi ba ne mai kyau kamar yadda muka faɗa a baya. To amma yanzu kai aka yi wa, ke ɗin aka gayawa, ya za ki yi? Wannan, ‘yan uwa masu albarka, wani yanayi ne da ya kamata mutum ya nuna ƙwarewarsa a zamantakewa da iya zama, sannan kuma ya nuna dattako. Ki nuna ke ɗin nan dattijuwa ce, ko da kuwa kina da ƙarancin shekaru. Kada a ga ɓacin rai, yi ƙoƙari ki samu natsuwa, ki iya mallakar zuciyarki, yi ƙoƙari ka mallaki zuciyarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masoyinmu, annabinmu, annabin rahama, wanda halayensa su suka fi kowanne kyau, halayensa Alƙur'ani ne, kamar yadda matarsa masoyiyarsa Nana Aisha radiyallahu anha ta faɗa. Kuma Ƙur'ani ya ce lalle kai kana akan kyawawan halaye, wa innaka la'ala khuluqin azim. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Me yake cewa akan irin wannan? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, ya kuma shiryar da mu cewa ba jarumi ba ne wannan da yake ɗaukan mutane ya musu kaye, A wurin dambe ya buge wannan, ya buge wannan. A'a, jarumi shine wanda yake mallakar zuciyarsa yayin fushi. An soki ra'ayinka ko an taɓa shaksiyarka, mutuncinka, an faɗi kalma mummuna a kanka, saboda shi bai gamsu da ra'ayinka ba, sai ya suka kai tsaye a kanka. To danne zuciyar, yi haƙuri. Wannan shi ke nuna dattakonka da cikar hankalinka da natsuwa. Natsu, kada ka mayar da martani, kada ka mayar da mummuna da mummuna, yi haƙuri, saurara. Ai an zauna ne don a samu maslaha, an zauna ne don a cimma wata manufa, a samu ci gaba, to yi haƙuri. Na 14, a ɗauka cewa ya munana magana a kan ra'ayinka, amma kuma ra'ayinsa daidai ne. To ya za a yi kenan? A wannan gaɓar, ɗan uwa, ‘yar uwa mai albarka, ‘yan uwana masu albarka, in dai muka zauna, to muna da manufa, maslaha muke so. To idan kuwa ra'ayin nan da ya faɗa shi ne mafi kyau, mafi cancanta, to sai mu karɓi ra'ayin. Eh, abin da ka faɗa daidai ne, kalma kaza da kaza, masha Allah, ai ni ban ma hangi abin da kake faɗa ba. Wannan ra'ayin naka shine daidai, ra'ayinki shine daidai. Amma da a ce kalmar nan da aka yi amfani da ita, misali, na cewa maƙaryaci ne, a'a, kuskure na yi. Dama ni na zo na zauna ne don mu gyara. To na tabbata shi kanshi zai sauka daga wannan tunani, kuma zai gyara, kuma zai ji kunya, domin ya faɗi munanan kalma a kanka, kai kuma ka yi haƙuri, ka nuna dattako, kin yi haƙuri, kin nuna dattako, kuma kin karɓi gyara idan a daidai yake. To amma kuma idan akasin haka ne kuwa, shine na 15, abin da ya faɗa ba daidai ba ne, kuma gashi ya munana magana, wataƙila ya yi zafi a maganarsa. Ka yi ƙoƙarin ka gamsar, kin yi ƙoƙarin ki gamsar da ainihin abokin zama, bai gamsu ba, ya ja, kuma gashi ƙarara ra'ayinka ko ra'ayinki shine ya fi rinjaya da hujjoji, ya fi ba da gamsarwa da hujjoji, ba wai kawai mutum ya tabbatar da ra'ayinsa ba, a'a, a fili take shi ya ƙi gamsuwa. To a irin wannan, musamman idan zama ne da akwai wasu a wurin, to sai ka yi amfani da wata dama. Sai ka ce, ba shakka mun samu saɓani ni da wane, ya faɗi wani ra'ayin, na kawo nawa ra'ayin. To amma me zai hana mu nemi shawara, mu ji su kuma abokan zamanmu me za su ce akan wannan batun da muke tattaunawa? A nan, insha Allahu ta'ala, waɗanda suke zaune ai suna jin hujjoji da ka kawo da kuma abokin tattaunawar taka ya kawo. To daga nan za ka ga cewa sun goyi bayan abin da yake ya rinjayar da hujja bi iznillahi ta'ala. Da haka sai ka ce, to bari mu ji su kuma 'yan uwa me za su faɗa akan wannan nukta, akan wannan abin da muke tattaunawa ko muka samu saɓani ni da kai. Me za ku ce 'yan uwa akan wannan abin tattaunawar? Insha Allahu ta'ala zai zama mafita. 'Yan uwa masu albarka, za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, shirin zai ɗora. Ku kasance tare da mu.